Mu gaya wa gwamnan gaskiya ne ko mu bari duniya ta gaya masa? Anya kuwa gwamna zai iya tsayawa da ƙafarsa? Kai, anya kuwa wannan 2027 gwamna yana son ya maimaita wannan zango? Waɗannan wasu daga cikin ra'ayoyin al'umma ne, musamman a shafukan mu na sada zumunta, dangane da rikicin jihar Kano a cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, kiraye-kiraye kenan da ake yi na Abba tsaya da ƙafarka. Masu kallo da sauraro na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na sharhin siyasar mako. Takaitaccen shiri ne da ke yin duba ga muhimman labarai da suka ɗauki hankali a kowanne mako da muke bankwana da shi, da'irar mulki da siyasa kenan. Sunana Ibrahim Ishaq Dan Uwarno, da fatan za a biyo ni domin jin yadda sharhin wannan mako zai kasance. A farkon wannan mako da muka yi bankwana da shi, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya daga ƙasar Saudi Arabia kenan, da ya halarci taron haɗin gwiwa na ƙasashen musulmai da Larabawa, wadda aka tattauna kan matsaloli na rikice-rikice da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, hususan dai wannan zubar da jini da ake yi tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa. Ƙasashen Larabawa da musulmai a wannan taro sun cimma matsaya ta tabbatar da cewa lallai ya kamata duniya ta haɗu wajen yin tur da Allah wadai da zubar da jinin bayan Allah da ake cikin hare-hare da sojojin Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza tsawon shekaru. Shi kansa shugaba Bola Ahmed Tinubu, kafin dawowa gida Najeriya, ya yi jawabi a wurin wannan taro wadda ya taɓa zukatan da yawa daga cikin shugabannin ƙasashen duniya, domin ya yi kira da cewa lallai a tabbatar an samar da 'yanci na ƙasashe guda biyu domin kawo ƙarshen wannan rikici da ya ci ya ƙi cinyewa a yankin na Gabas ta Tsakiya. Bayan dawowarsa gida Najeriya, al'amura sun ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba, wadda daga cikin muhimman labarai da suka ɗauki hankali a shi wannan mako da muka yi bankwana da shi, akwai batu na hukunci da Kotun Kolin Najeriya ta yi. Yin watsi kenan da buƙatar gwamnatocin jihohin Najeriya da suka shigar mata da ƙara suna ƙalubalantar halaccin aikin hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, da ma sauran hukumomi da suka shafi yaƙi da cin hanci da rashawa da ma tabbatar da ana yin daidai wajen sarrafa kuɗaɗen al'umma, irin su ICPC kenan da kuma NIFU. Kotun Koli ta yi watsi da wannan buƙata ne bisa dogaro da hujjoji da suka tabbatar da cewa ƙorafin da su waɗannan gwamnoni ke yi ba shi da ma tushe ballantana makama. Ma'ana dai waɗannan hukumomi ƙarƙashin dokar ƙasa suna da cikakken 'yanci na gudanar da ayyukansu na bibiya kan al'amuran da ya shafi sarrafa dukiyar al'umma, kama duk waɗanda ake zargi da almundahana da kuma gurfanar da su a gaban shari'a. Duka a shi wannan mako da muka yi bankwana da shi aka samu cece kuce da musayar yawu tsakanin gwamnatin Gandujiya kenan ta tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda bugu da ƙari shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, da kuma gwamnatin da ke mulki a jihar Kano a yanzu, wato gwamnatin jam'iyyar NNPP ta Abba Gida Gida, akan batu kenan na takaddamar bashi, bashin da kowace gwamnati take jin cewar ta ciyo ko kuma za ta ciyo domin yi wa al'umma hidima. Ƙalubale ne ya fara fitowa dangane da al'amarin bashi ƙarƙashin ita wannan gwamnati, wadda gwamnatin ta fito ƙarara tana bayyana wa duniya cewar ita fa tun da ta zo babu sisin kwabo da ta ciyo wa al'umma bashi. Hasali ma sai biyan wasu tarin basussuka da ita gwamnatin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ciyo. Wadda wannan takaddama ta bashi tana zuwa ne a gabar da labari kuma ya bayyana, wadda za mu iya cewa shine kusan muhimmi a cikin sharhin siyasar mako na wannan lokaci, wato rawar da gwamnatocin jihohi musamman na arewa ke takawa wajen almubazzaranci, ɓarnatar da dukiyar al'umma ba ji ba gani, ba tare da la'akari da halin da tattalin arziki ke ciki ba, ba tare kuma da la'akari da tarin basussukan da ke kan waɗannan gwamnatoci ba. Wani rahoto da jaridar Solacebase ta binciko mai alaƙa da bincike daga ofishin kula da basussuka na Najeriya da kuma hukumar ƙididdiga ta ƙasa ya fayyace yadda gwamnatocin jihohi aƙalla biyar zuwa shida suka kasance 'yan gaba-gaba wajen ƙasar dukiyar al'umma ko kuma dai kashe maƙudan kuɗaɗe da sunan muwalati, ciye-ciyen abinci, zaman hutawa da shaƙatawa da sauran al'amura masu kama da haka. Mu fara da batun tarin basussuka da ake bin waɗannan gwamnatocin jihohi da muka yi magana, wadda jihar Kano a halin da ake ciki, bincike daga ofishin kula da basussuka na Najeriya ya bayyana cewa zuwa watan Yunin shekarar 2024 nan, jihar Kano ana binta akalla sama da dala miliyan 123.
A yayin da jihar Kaduna ake binta sama da dala miliyan 640. Jihar Katsina kuwa ana binta sama da dala miliyan 112. A yayin da jihar Sokoto ake binta sama da dala miliyan 52, sai jihar Jigawa da ake binta sama da dala miliyan 25. Jihar Kebbi ana binta sama da dala miliyan 57. Sai kuma jihar Zamfara da ake bi sama da dala miliyan 27. Duk waɗannan basussuka kenan na ƙasashen ƙetare. Nawa ake bin waɗannan gwamnatocin jihohi a basussuka na cikin gida? Jihar Kaduna ana binta sama da naira miliyan 28,000. Jihar Kano kuwa ana binta sama da naira miliyan 63,000. Jihar Katsina, wannan bincike ya tabbatar da cewa ana binta sama da naira miliyan 33,000. Jihar Kebbi an biyo ta sama da naira miliyan 15,000. Jihar Sokoto ana binta sama da naira miliyan 61,000. A yayin da jihar Zamfara ake binta sama da naira miliyan 62,000. Jihar Kano kuwa ana binta ne sama da naira miliyan 63,000 a matsayin ƙididdiga ta bashin cikin gida. Iya kuɗin ruwa da ake biya na tarin waɗannan basussuka a cikin gida da waje suna ƙara ta'azzara al'amarin tattalin arzikin waɗannan jihohi ba tare da samun sukuni na wadatattun kuɗaɗe da za a yi wa al'umma hidima ba. Amma kuma fa duk da haka, sai ga bincike ya bayyana cewa cikin yanayi na almubazzaranci da ɓarnar dukiyar jama'a, waɗannan gwamnatoci sun sa lalitar al'umma a gaba, suna ta kashewa ta fuskar kuɗaɗe na shaƙatawa, cin abinci da sauran al'amura na muwalati domin gudanar da mulki a cikin sha'ani na yau da kullum. Aƙalla an gano cewa jihar Katsina ta kashe naira miliyan 189 domin abin da a turanci ake cewa refreshment, sai irin su harkar abinci, amma fa a cikin iya wata 6 kawai na shekarar nan da muke ciki ta 2024. Jihar Kano kuwa, wannan bincike daga ofishin kula da ƙididdiga ta ƙasa ya bayyana cewa ta kashe sama da naira miliyan 129 a cikin wata shidan farko na wannan shekara ta 2024, ita ma dai domin waɗancan al'amura na muwalati, ciye-ciye, kayan tanɗe-tanɗe da maƙulashe. Sai jihar Zamfara da aka gano cewa ta kashe sama da naira miliyan 804 akan harkar ciye-ciye na tanɗe-tanɗe da maƙulashe a cikin wata taran farko kenan na wannan shekara ta 2024. A yayin da a karo guda gwamnatin ta Zamfara ta kashe naira miliyan 580 domin yin bukukuwa a ranaku na musamman, shi ma duka a watanni taran farko na ita wannan shekara. Jihar Jigawa, makwabciyar jihar Kano, an gano an kashe naira miliyan 381 domin dai wannan refreshment na ciye-ciye, tanɗe-tanɗe da makulashe, su ma a cikin watanni taran farko na ita wannan shekara, wanda akalla alawus alawus na zama na musamman ya lashe sama da naira miliyan 1,000 duka a cikin waɗannan watanni taran farko na ita wannan shekara a batun kuɗaɗen da ita gwamnatin jihar Jigawa ta kashe. Duk da waɗannan kuɗaɗe da gwamnatocin ke salwantarwa domin yin waɗannan hidindimu na gudanar da mulki, kuma ƙididdigar hallau ta fito da yawan talakawa da ake da su a waɗannan jihohi. A jihar Kano dai ƙididdiga ta nuna cewa muna da matalauta aƙalla miliyan 4.6, a yayin da ake da matalauta miliyan 2.8 a jihar Katsina. Matalauta miliyan 1.9 a jihar Kebbi, a yayin da ake da talakawa miliyan 2.6 a jihar Sokoto. Sai jihar Zamfara da ake da talakawa miliyan 1.8. Duka cikin wannan ƙididdiga daga ofishin kula da ƙididdiga ta ƙasa, wato NBS, National Bureau of Statistics. Shin me hakan ke nufi? Waɗannan gwamnatoci sun nuna damuwa ga halin da al'umma ke ciki? Za ku iya bayar da amsoshinku a fanninmu na yin tsokaci, wato comment section. Amma kafin nan, mu leƙa jihar Jigawa, wadda a ƙarshen wannan mako da muka yi bankwana da shi, labari ya bayyana cewar wasu dandazon matasa sun fito a cikin yanayi na zanga-zanga tare da ɗaga alluna domin nuna fushinsu kan gazawar tsohon gwamnan jihar, wato Muhammad Badaru Abubakar, akan kujerar da aka danƙa masa amana ƙarƙashin hurumi na gwamnatin tarayya kenan, wato ministan tsaro. Waɗannan matasa sun fito suna kokawa cewar lallai kujerar da aka bawa shi tsohon gwamna Muhammad Badaru Abubakar baya taɓuka abin da ya kamata, kuma baya sauke nauyin da shugaban ƙasa ya ɗora masa. A don haka suke kira ga shugaban ƙasa cewar ya sauke shi daga wannan matsayi. To amma fa wannan al'amari wani al'amari ne a ƙarƙashin ƙasa ta fuskar tsamin alaƙa tsakanin shi gwamnan jihar Jigawa na yanzu da kuma shi tsohon gwamna Muhammad Badaru Abubakar da ake jin cewa ya yi uwa da makarɓiya wajen kawo shi. Ba ma shi tsohon gwamna Badaru Abubakar ba, Duk waɗanda suka zama 'yan gaba-gaba wajen tabbatar da cewar dole sai an yi ɗan moɗi. Akwai labarai da yawa da suke tabbatar da cewa a yanzu ta ciki na ciki ne, zama ne ake yi irin na doya da manja tsakanin shi gwamna da su ta ƙarƙashin ƙasa. Amma a bayyana a zahirance gwamnan yakan nuna cewa yana tare da su, amma majiya mai tushe daga kusa da waɗannan jigajigai da suka yi ruwa da tsaki wajen zuwansa ta bayyana cewa su sun san gwamna baya tare da su dangane da irin al'amuran da yake gudanarwa a cikin mulki da motsinsa na yau da kullum. Wannan batu ne mai faɗi da watakila za mu iya bibiya a wasu shirye-shirye masu zuwa nan gaba, wadda ko da alaƙar shi gwamnan da wanda ya ruwa da tsaki wajen kashe maƙudan kuɗaɗen da aka tabbatar da shi ne ya kashe kuɗin domin yin takara. Shi ma an samu labarai da suke bayyana cewa tabbas za a iya yin rabuwa irin ta dutse a hannun riga, domin akwai bayanai na ƙarƙashin ƙasa da suke gwada motsin gwamnati na yiwuwar sauya shi a takara ta kujerar sanata kenan idan an zo kakar zaɓe mai zuwa. Na san za ku iya cankar kowanne sanata ne wannan, amma dai idan mun zo a shirye-shiryen mu nan gaba za mu buɗa muku domin binciken da muka kwakulo muku akan wannan al'amari. Kafin nan hallau mu dawo siyasar jihar Kano, wadda za mu iya cewa a rikicin jam'iyyar NNPP da ake ta yin kiraye-kiraye na Abba tsaya da kafarka, gwamna Abba yake cewa ya haramta wannan kira, wasu ke goyon bayansa, wasu kuma ke cewa tabbas dole fa sai ya tsaya da kafar tasa domin haƙƙin al'ummar jihar Kano ne a kansa. To labarin za mu iya cewa ya faɗaɗa zuwa ga matakin kaiwa ga yin takaddama ko sa'insa tsakanin sanatan Kano ta Kudu kenan Kawu Sumaila da shugaban jam'iyyar NNPP wato Hashimu Suleiman Dungurawa. Dungurawa dai ya zargi sanata Kawu Sumaila da karkatar da waɗansu kuɗaɗe na ayyukan kwangiloli da suka shafi yin hidima ga al'ummarsa, musamman a fannin ruwan sha a yankinsa na Sumaila kenan, amma fa lokacin da yana kan kujerar wakilcin majalisar tarayya kenan a Sumaila da Takai. Dungurawa ya ce Kawu sai ya fito ya bawa al'umma amsa akan waɗannan kuɗaɗe domin dai shi ne ya karkatar da su. Wannan dalili ya sa Kawu Sumaila ransa ya ɓaci. Cikin fushi Kawu ya fito ya ce lallai ya ba wa Dungurawa wasu awanni ya gaggauta fitowa domin lashe amansa, idan kuma ba haka ba za su gauraya a gaban kotu. Amma abin mamaki sai ga Dungurawa ya fito ya ce yana nan akan bakarsa, in dai akan wannan lafazi ne ba zai janye ba. To yanzu menene zai biyo baya? Za a naɗa zare ne tsakanin shugabancin jam'iyyar NNPP ko ku a'a za a naɗa zare ne tsakanin jagora madugun Kwankwasiya da Kawu Sumaila da takwarorinsa da suke cewa lallai sai Abba ya tsaya da kafarsa? Al'umma da dama sun ta yin tsokaci, wasu na ta yin sharhi musamman a shafukan sada zumunta da suke ganin cewa akwai buƙatar fa lallai gwamna a gaya masa gaskiya. Wasu kuma suna ganin cewa gara a bari duniyar ta gaya masa gaskiya. Amma akwai waɗanda su kuma suke kare gwamnati da suke jin cewa gwamna fa akan daidai yake kuma jagora ma akan daidai yake. Duk irin daman da suka yi za a sha domin zamaninsu ne, kuma babu wanda ya isa ya canja musu lissafin da suke kai. Duk wannan kace na ce da ake tsaka da yi ana yin shi ne a cikin mako na bikin farar barbela da masu iya magana kan ce ba a gayyatar masu farin kaya. Biki ne na ɗiya ga shi jagoran Kwankwasiya Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda za mu iya cewa biki ne da ya shiga kundin tarihi sakamakon mashahuran 'yan siyasa a Najeriya da suka hallara a jihar Kano domin shaida wannan ɗaurin aure na ɗiyar shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗiya ga wannan attajirin ɗan kasuwa na jihar Katsina wato Ɗahiru Mangal. Wannan biki, kamar yadda muka gaya muku, zai iya shiga kundin tarihi sakamakon yadda aka ga fuskokin manyan 'yan siyasa har waɗanda ba a taɓa tsammanin za a gansu a cikin hidima ta shi jagoran Kwankwasiya ba. Wanda wannan biki da yadda aka sa shi a fadar shi sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu, ana ganin akwai wata ƙullalliyar manufa a ƙarƙashin ƙasa. Domin akwai da yawa da suke ganin cewa gwamnatin jihar Kano da shi jagoran Kwankwasiya sun ɗauki wannan mataki da shirya wannan biki ne a fadar shi mai martaba sarki domin a baza capacity. Ko ba komai za a haska wa duniya cewar lallai fa Sarki Muhammadu Sanusi shine sarki mai cikakken iko a jihar Kano ta fuskar gudanar da sarauta. Kuma ko ba komai zai samu karamci na shaidawar baƙi daga sassa daban-daban na Najeriya da suka zo a matsayin cewa shine sarki da ya karɓe su a fadarsa, kuma a nan ne dai aka yi wannan ɗaurin aure. Ko ba komai a gefe guda taron an ƙara bashi fassara irin ta siyasa cewar zai ƙara fito da karsashi da nagartar mulki ko jagorancin siyasa da shi jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke yi a faɗin Najeriya ma baki ɗaya. Me hakan yake nufi ne? Duk ƙulle-ƙullen da ake yi akan waɗannan al'amura, Za a jira ne a ga sakamakonsu idan Allah ya kai shekarar 2027 ga mai yawan rai. Masu kallo na, a nan zan yi sallama da ku cikin wannan takaitaccen sharhi na siyasar mako. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.